Ta'ala barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. A bayan haka, muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya arzuta mu sake haɗuwa a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, domin sauke farillar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana ta sallar Juma'a. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi dukkan ibadunmu, albarkan manzan Allah. Allah ya biya dukkan bukatunmu, Allah ya gafarta zunubanmu, ya gyara kurakuranmu, ya datar da mu cikin aikata abin da yake so ya yarda da shi, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bisa dai al'ada yadda aka saba, kowane sati muna yin talhisi na abin da huɗuba ta kunsa. Mawdu'in huɗubar mu na yau shine matsayin kyawawan ɗabi'u a addinin musulunci. A ‘yan uwa, ya kamata mu sani da fari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yabe shi, kuma Allah ya cika shi ta ko'ina. Kamar manzan Allah, Allah bai halitta ba. Fa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani halittar Allah da ya kai Annabi Muhammad a komai. Allah ya cika manzan Allah a komai, amma da ya tashi yaban manzan Allah, tare da cewa cikakke ne a kyau, bai yabe shi akan kyau ba. Cikakke ne a asali, bai yabe shi akan asali ba. Cikakke ne a cika ibada, bai yabe shi a wannan ba. Sai Allah ya yabe shi akan kyawawan ɗabi'u. Wa innaka la'ala khuluqin azimin, ba la'ala khaliqin jamilin ba. An hali Allah ya ce haƙiƙa kai kana kan kyawawan ɗabi'u, ba akan kyakkyawar sura ba, tare da cewa surar manzo Allah mai kyau ce. Me haka yake nuna mana? Ambatan da Allah ya wa ɗabi'u dan ya faɗa mana matsayin ɗabi'u, in dai har za su kai abin da za a yabi manzon Allah da su, ashe su ma ɗabi'u ababe ne masu girma tun da sun isa a raba su cikin manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana, ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Ni fa da Allah ya aiko ni, ba wai in zo in koya wa mutane sallah kawai ba ne, ba in zo in koya wa mutane azumi kawai ba ne, ba in zo in koya wa mutane zakka da hajji ba ne kawai. A'a, ni abin da na zo da shi, primary assignment ɗina shine akhlaq, shine ɗabi'u. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 40 da yayi, saboda shi mab'uthun ne li yutammima makarim al-akhlaq, ba maganan sallah ake yi ba, ba maganan azumi ko tauhidi ba, wannan kyakkyawar ɗabi'a kawai yayi shekara 40 yana koyar da mutane ita. Kafin radda aka zo aka ce masa ikra, aka fara saka masa da wahayi, aka yi masa umarni da tauhidi, qum fa anzir, ka tashi kai wa'azi, ka girmama ubangijinka, ka tsaftace suturarka. Kan wannan duka shekara 40 da manzo Allah ya maka, wai zaton ku me yake koya mutane? Sallah, azumi? A'a, kyawawan ɗabi'u. Shi ya sanya ma mutanen Makka suka yi masa laƙabi da Muhammadul Amin. Ɗabi'un shi na nagarta sun kai su ambace shi da sunan nagarta. Dan mai daman shi mab'uthin ne li yutammima makarimal akhlaq. Shi ya sanya sai da ya karantar da duniya kyakkyawar ɗabi'a tsawon shekara 40 kafin ya fara cewa ku kada ta Allah, kafin ya fara cewa ku yi sallah, kafin ya ce ku yi azumi, kafin ya ce ku yi zakka ko haji. Sai da ya koya musu tsawon shekara 40 kyawawan ɗabi'u. Ashe kyakkyawar ɗabi'a ita ce primary assignment na manzon Allah, akan ta yi gini shekara 40 kafin ya fara cewa yi tauhidi. Da haka al'ummar musulmi, kar wani mu yayi zaton cewa ai tunda nayi sallah, nayi azumi, na ba da zakka, na je haji, shikenan na riga na zama musulmi. Haka nan ne, gaskiya ne, amma har yanzu baka jassada ma'anar musulunci ba.
Har yanzu baka yi abin da musulunci yake so kai ba. Me yake so ka yi? Ka zama mai nagartacciyar ɗabi'a. Domin ka yi sallah, ka yi zakka, duk haka ne, amma ya za ka yi da hadisi al-Imam Muslim, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya riwaya da isnadin shi zuwa ga al-Imam Abu Huraira, zuwa ga sayyidina Abu Huraira? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabban shi: "Atadaruna manil muflis? Kun san waye matsiyaci, talaka fitik?" Sai suka ce: "Mun sani ya Rasulullah. Al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata." Talaka fitik a cikin mu shine wanda ba ya da ko sisi, kuma ga buƙatar rayuwa, ba ya da wannan abun buƙatar. Ku lura, sai aka ce baka da kuɗi amma gidanka da abinci, kai ba talaka ba ne. Motarka lafiya lau da mai, kai ba talaka ba ne. Mitarka da kati, kai ba talaka ba ne. Ko baka da kuɗi, abin da kuɗin zai ma duk kana da shi. Da lafiyanka baka buƙatar magani, mitarka da kati baka buƙatan sayan rashin wuta a gida, baka tsoron rashin wuta, motanka da mai zaka hau ka tafi, gidanka da abinci, to dama kana da kuɗin, me zaka yi da shi? Sai suka ce to talaka fitik shine wanda baya da ko sisi, kuma ga abin da ake buƙatar a sayan ko babu. Sai annabi ya ce ba shi ba ne talaka ni a wurina. Sai ce: al muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad qazafa haza wa sabba haza wa safaka dama haza wa daraba haza wa akala haza. Yace talaka fitik a al'ummata shine wanda zai yi sallah a nan duniya a bashi lada, yayi zakka a bashi lada, yayi azumi a bashi lada. An je lahira an gama hisabi, ga ladan sallah, ga ladan azumi, ga ladan zakka, ga ladan duka ayyukan ibada. Sai dai kash, a duniya rashin kyan halin shi yasa yayi ma wancan kazafi. Da Allah ka zama mai yi wa mutane kazafi, kyakkyawan ɗabi'a ne ko mummuna? Mummuna. Wato kyakkyawan mummuna ɗabi'a shi ta yi aiki har ya ƙi ma wani kazafi, ya ma wancan kazafi, ya zagi wancan, ya zub da jinin wancan, ya ƙwace dukiyar wancan, ya bugi wancan. Annabi ya ce me zai faru? Sai a ɗauka fa yu'khadhu min hasanatihi fa yu'ta hadha wa yu'ta hadha hatta idza faniyat hasanatuhu wa lam yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi fa turiha fi nar. Yace an gama, ga lada yana kallo, ga wannan zaluncin na rashin kyawun ɗabi'a da ya zauna da mutane, yayi ta cin amanan mutane. Maza Allah ce sai wannan ya zo ce ina bin shi haƙi, ya mun kazafi kaza. Sai a ɗauka a ladar shi ta ibadar da yayi sai a biya. Wani ya zo ce ni ma ya zage ni, sai a ɗauka a ladar shi ta ibada sai a yi biyan bashi. Wani ya zo ce ya ci dukiya ta ba da haƙi ba, sai a ɗauka a ladan shi a yi biyan bashi. Wani ya zo ce ya zubar da jini ba da haƙi ba, wani ya zo ce ya buge ni haka. Annabi ya ce a haka ladar tashi za ta ƙare kaf, a yi biyan bashi da ita. Masu haƙi ba su ƙare ba. To yanzu in sun zo ba ladan da za a biya su, za a ce su yi haƙuri ne? Annabi ce ba za a ce su yi haƙuri ba, ai su ma suna da laifi, suna da zunubi. Duk in suka zo da ƙara, an duba account ɗin shi ba lada, sai a yi debiting daga zunubansu sai a ƙara mar. Annabi ya ce ƙarshe ladan shi ta ƙare, an kwaso daga zunubin waɗanda yawa mummunar ɗabi'a a duniya an ƙara mar, shi kenan sai a jefa shi wuta. Mu kula da kyau. Da Allah, me muka fahimta wannan hadisin? Cewa kawai na yi sallah, kawai na yi azumi, na yi zakka, yana warranting mutum ya zama dan aljanna? Sai ya hada da kyakkyawar ɗabi'a. Matukar baya da kyawun ɗabi'a, duk waɗannan ɗin zai yi, Allah ya rubuta ladar a ƙwace ta ba mu ranar lahira. Wasu yawa aiki bai yi bambanci ba da mutumin da yake da debit na bashi a bankin shi miliyan 100 kaza, sai ya je ya zama ma'aikacin gwamnati, an ɗauke shi albashi, ana bashi 100,000 kaza. Mutane suna ganin yana da kuɗi, albashin shi duk wata 100,000 kaza ne.
Amma suna shiga banki, banki na janye kuɗin su. Da Allah, shi da talaka mai bambancin su? Ba bambanci. Bashi ne a account ɗinka na miliyan 100, ana baka 300,000 duk wata, tana shiga tana wucewa. Da Allah, yanzu wannan aikin da kake wa kake wa masu bashi, da baka ci bashin su ba, dubunka 300 kai ce fa ranka daɗe. To kamar haka ne mutumin da yake ibada yana zaluntar wasu, daidai yake da su yake ma aiki. To yanzu me muka fahimta? Ashe za mu fahimci babban abin da yake warranting aljanna shine kyakkyawar ɗabi'a, ba yawan ayyuka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaita, yace ɗayanku yana iya isko darajar mai kwana sallah mai wuni azumi, shi ɗin bai kwana sallah ba, bai wuni azumi ba, sai kyawun ɗabi'a shi za ta kai shi wannan wurin. Mu gane wannan. Wani ya kwana sallah ya wuni azumi, kai ka kwana kana bacci, ka wuni kana ci abinci, amma a je lahira ka isko shi a matsayi ko ka fi shi. Annabi ya ce da me zaka samu wannan? Da kyakkyawar ɗabi'a. In ka fi shi kyan ɗabi'a, zai hana idan shi bacci, yayi ta sallah, gari ya waye kai baka yi sallan ba, ka samu abin da bai samu ba a wurin Allah. Isha'i kawai kai ka kwanta, asuba ta yi ka tashi ka je kai nafila, ko raka'a ɗaya baka yi ba, ya kwana bai yi bacci ba yana ta nafila, amma ya samu abin da kai mai nafila baka samu ba. Da me? Da kyakkyawar ɗabi'a. Ya wuni yana azumi, ka wuni kana cin abinci, magariba ta yi ya samu abin da baka samu ba a wurin Allah saboda ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Ashe kyakkyawar ɗabi'a ba kusa bace. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana, kana neman shortcut na shiga wuta? Duk mai neman shortcut na shiga wuta, wato hanya mafi zama gajeruwa wadda da ka hau in Allah da tako ɗaya, biyu, na uku wuta zaka faɗa, ba sai ka yi dogon wahala ba, shine mummunar ɗabi'a. Shi yasa ya ce mana to in muna so mu guje ma wannan shortcut ɗin na shiga wuta, mu guji mummunan ɗabi'a, mafi girmanci shine ƙarya. Wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nari wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Annabi alayhi salatu wassalam yace ina yi muku horo ku nisanci ƙarya, dan ƙarya ita ce hanya shortcut zuwa ga fajirci, fajirci shine hanya shortcut zuwa ga wuta. Daka hudubar mu ta yi magana akan wannan. Abu na biyu, bayan cewa hudubar mu ta ɗauko ayar laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wa malaikatihi wal kitabi wan nabiyina wa atal man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin zuwa ƙarshe. Abinda ayar ta nuna mana, addini dukan shi ba sallah bane. Shi yasa Qur'ani ya ce ba wai kallon gabas, ma'ana sallah kenan ko, ba kallon gabas bane addini. Addini ka fara yin imani da Allah, bayan imani da Allah ka kyautata wa bayan Allah kyakkyawar ɗabi'a. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin. Sannan sai ya kawo aqama salata. Ma'ana nan kyakkyawar ɗabi'a, in kai imani da Allah, haƙƙi mafi girma bayan imani da Allah kyakkyawar ɗabi'a. Daga nan sai sallah ta yi warranty. Don me? Idan ba kyakkyawar ɗabi'a ka je kai faye sallar, shine abin da zai faru ranar kiyama. Wancan labarin hadisin, kwashe ladan sallar ne za a ba wasu. In kana so sallan ka ta yi tasiri, to ka tabbata ka gyara ɗabi'unka. To duk sallar da kai sunanta taka, ba ta wani ba. Duk azumin da kai sunan shi naka, ba na wani ba. Duk sadakar da kai sunanta taka, ba ta wani ba, in kana da kyakkyawar ɗabi'a. Amma in ba kyakkyawar ɗabi'a, duk sallar da kai ta wani ce, azumin na wani ne, hajjin na wani ne, sadakar da zakar na wani ne. Shi yasa Qur'ani sai ya ce bayan haƙƙin Allah sai kyakkyawar ɗabi'a, sannan sai su sallah su biyo baya da sauran ayyukan ƙwarai. Abu na gaba, idan mutum ba malami bane, ba zai iya wa'azi da aya da hadisi ba. Mutum ba mujahidi bane, ba zai iya jihadi da dukiyar shi da ran shi ba. Ilan ma ba ya da dukiyar, Ilan ma bai da kafa'a ta jihadin, ilan ma an zo an hana shi ma jihadin, an ce ta'addanci ne, kamar yadda muke fuskanta a wannan zamanin ko? To ga hanya mafi kyau. Daman shi duk wa'azin da ake yi da jihadin da ake yi, in ji ba dan a jawo mutane zuwa ga hanyar Allah ba ne? To mafi girman hanyar da ake jawo mutane zuwa ga Allah shine kyakkyawar ɗabi'a. Hanya ce ta da'awa. Musuluncin nan da muke yi mu a nan yankin Biladu Sudan, dan Allah, Annabi ne ya turo mayaka ko ya zo da kanshi da takuba ya yaƙi kakanninmu suka musulunta? Kana da wannan tarihin? Sahabbai ne suka zo? Tabi'ai ne suka zo? Daular Banu Umayya ne suka zo ko Banu Abbas? Akwai tarihin musulunci ya shigo yankinmu da yaƙi? Bai shigo da yaƙi ba. Ku ji da kyau, musulunci ya shigo yankinmu ne da kyakkyawar ɗabi'a. Musulmai matafiya, 'yan kasuwa, su ne suke ɗaukar wannan hanyoyin namu, hanyar da ake biyowa ta Mali a shigo yankin wani yanki na Nijar, a shigo ta Sokoto, Katsina, Kano, ayarin matafiya masu fita gabas. Akwai wani incident da ya taɓa faruwa, hanyar musulmi Larabawan yamma, yankin Maghrib, aka yi ta fashi da makami. Duk wanda zai je aikin haji, to fa ya ba zai dawo ba. Yan fashi za su tare shi, su ƙwace duke, su kashe shi. Ƙarshe malaman musulunci na zamanin suka yi fatawa zuwa aikin haji haramun yanzu, saboda ga sharuɗan zuwa aikin haji daman sai idan limanista ilaihi sabila, hanyar ka ta yuyu. Idan a cikin tafiyar akwai risk, haji bata hau kanka ba. Da aka yi zamana yan fashi sun hana matafiya aikin haji, da ka tafi ka mutu kenan, har abada ba za ka dawo ba. Malamai suka yi fatawa, suka ce aikin haji an ɗauke wa mutanen yankin wannan har sai hanya ta amintu. Shekara 1, shekara 2. Ka san musulmi duk abin da zai arkale shi ya dabaibaye shi daga ibada baya so. Sai suka ce to tunda yan fashi sun tara wacce hanyar, mu bi doguwar hanya mana. Kamar dai a ce maka daga nan Abuja hanya zuwa Kano ba ta da kyau wanda za a bi ta Kaduna, sai ka ce to ai in haka ne in zagaya mana daga nan in nufi Mina, in zagaya in nufi Bidda, in zagaya in zagaya can dai inda zan samu hanya. Kaga zagayen yayi yawa ko? To amma kai kana son sai ka je kana. To shine sai suka ɗau wannan hanyar tamu. Ban zo mana da yaƙi ba. Ɗabi'ar su, duk inda suka yada zango, suna kyautata ɗabi'a da mutanen da suka iske, su yi musu alheri, su yi musu fira mai daɗi, su yi musu kyakkyawar zamantakewa. Sai kakannin nan namu maguzawa na can wancan shekarun da ke faɗa, ɗaruruwan shekaru, sai suka riƙa ganin wannan ɗabi'ar, sai ta riƙa burge su, sai suka riƙa gane addinin waɗannan mutanen shi ya koya musu wannan ɗabi'ar, sai suka ɗauka. Shine har yau muke kai. To bari ku ji wata latifa. An ce duk banda garuruwan da Annabi ya kai musulunci da hannun shi alaihi salatu wasalam, da garuruwan da sahabban manzan Allah sai kai musulunci, in ka cire wannan generation din, duk generation din da na baya sai kai musulunci da takobi, yanzu an daina musulunci a wurin. Masu wurin sun ƙwace ƙasarsu. Inda duk kaga musulunci ya wanzu, wanda aka kai ne da ɗabi'a. Bari in ba da misali. Dukkanmu mun san cewa daular Andalus, yankin Spain, Faransa, Portugal, Italy, wannan yankin na Europe, dukkansu sai suka zauna daular musulunci shekaru masu tsawo. Abinda ku zai baka mamaki, manyan malaman musulunci da aka fitar wanda 'yan wannan daular ne, wanda har yanzu musulunci da iliminsu da aikinsu yake alfahari, 'yan wannan daular. Yanzu Spain ƙasar musulmi ce? Ka je masallacin Qurtuba, ya koma gidan tarihi kawai, aje a yi coci, masu yawon buɗe ido su gani. Musulmi suka gina katafaren masallaci a wancan zamanin. Amma yanzu ina musuluncin? Babu. Ka san me ya faru? Da takobi aka kai musuluncin, da haka sun amshi abinsu. Amma duk inda tarihi ya riko cewa bayan sahabbai musulunci ya je da koyarwa na ɗabi'u ne ba takobi ba, har yanzu ana na ana musuluncin. Yau yau da nake magana, ko mutumin Balarabe bai fi musulunci ba. Wanda bai je ƙasashen Larabawan ba zai faɗi me nake san, ba zai gane me nake son faɗa ba. Nan ba masallaci ba ne? Duk rashin kunyar musulmin yankin mun nan ba zai kunno taba ya tsaya bakin ƙofar masallacin nan ba, in ya gama zuƙiya ya yadda ya take ta shigo masallaci, ba zai yi ba. Ko za mu iya? Ba mu da marasa kunya cikin musulmin mu, amma sun san masallaci muƙaddas ne.
Kadasar shi ta kai ba za a mai rashin kunya ba, common sigari. Ni Munir da ido na da azumi shekara 2 da wuce, na fito zan shiga haram daidai lokacin shan ruwa, haramin Makka, masallaci na Makka na Ka'aba, bakin shiga haram, ina kawo ƙofar shiga, ladan yana kiran sallar magriba. A gabana wani Balarabe, abin da ya fara yi ba sunnar da ta koyar da mu a yi buɗe baki da ruwa ko da tifino ba, sigari a ƙofar haram ita ya sa a bakin shi ya banka mata wuta, da ita fitar a ƙofar shiga haram. Ya zuƙe abin shi ya yadda ya sa kafa ya taka ya shiga masallaci. Balarabe da ihrami a jikin shi, da Allah ma umara zai yi. Kana zaton mu baƙaƙen da ake gani kamar daga ba muka shiga musulunci za mu iya? Yana so in gaya maka ɗaya daga cikin dubban misalan da zai nuna maka cewa musuluncin da muke yi yanzu, wallahi ko ƙasashen Laraba ba kai musulunci ba, amma ba da yaƙi haka mana musulunci ba, da kyakkyawar ɗabi'a da muka koya muka yi adopting, sai muke ganin yanzu ba za a mana gorin musulunci. Duk wanda ya wata ɗabi'a ba ta musulunci ba, duk farin fatar shi, za mu bar masa kayan shi. Mun san ba kayan musulunci ba, wannan kayan shi ne. Da haka ƙarshe abin da nake so in tunatar da mu shine wannan hanyar. Akwai misalai da yawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da da'awa da kyakkyawar ɗabi'a ta yi tasiri fiye da takobi. Bari in ba da misali ɗaya. Wata rana Annabi alaihi salatu wasallam ya taho tare da sahabban shi wata tafiya. Rana ta take, sai ya ce su dan tsaya su huta har rana ta yi sanyi. Da suka tsaya a daji ne, ya ce kowa ya dan diba inda ke da wata yar inuwa ya je ya rabe. Shi ma alaihi salatu wasalam sai tafi shi kadai, shi kadai ba dan rakiya. Ya je ya samu wani itaciya, sai ya kishingida a ƙarƙashin itaciyar. Ashe bayan dutsen da yake kusa da ita akwai wani makiyayi kafiri yana kallon movement ɗinsu. Kusa da inda yake Annabi alaihi salatu wasallam yake shingida, sai lallabo, zaton shi Annabi barci yake yi. Da ya lallabo ya dafa takobin manzo Allah, sunan kafirin Algawras ibn al-Harith, ya riƙe, sai da daba Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Tashi, tashi." Sai tashi, sai ce, "To yau gani ga ka, ina mutanen da suke kare ka ɗin nan, suke tsare ka ɗin nan, suke hana a yi maka komai, suna ina? Ka gani daga ni kai sai kai, ko ba makami a hannunka, ga takobi." Ya riƙe wa takobi zama sosai a hannun shi. "Wa zai kuɓutar da kai yau?" Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "To ai daman ba waɗancan ne shi kuɓutar da ni ba, ni mai tsare ni Allah ne, kuma yana nan." Algawrath ya ce, "Za ko ka gane ba mai tsare ka yau." Faɗin haka da yayi sai ji kaman wani shocking, kaman wani sadama, karkarwa, sai aka bugar da shi, takobin ta faɗi. Manzo Allah ya ɗauka ya riƙe, sai ce, "Kaga Allah nawa ko? Ka gani ko? To kai kuma yanzu wa zai kare ka?" Sai shi, "Kyakkyawan halinka." Kaga kafiri ma ya gane manzo Allah. Yace, "Kyakkyawan halinka, kyakkyawar ɗabi'anka da haƙurinka da yafiyarka su za su kare ni." Annabi ce, "Je ka, a sauka lafiya." Shikenan. Ka san me ya faru? Shi dai ya musulunta. Ya koma ya samu jama'an shi ya ce musu, "Kun san daga ina nike?" Suka ce, "Ba mu sani ba." Sai ce, "Ataitukum min indi khairin nasi, na zo daga wurin wanda duk a mutane ya fi kowa alkhairi, shine Annabi Muhammad." Da wannan al'umma shi ta musulunta. Kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a. To irin waɗannan suna nan. Hadallahu aqwaman binuri khawariqin wa bisayfi yahdillahu man kana ajrama qalawhu wa adawhu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Sun cutar da manzon Allah, sun yi masa kiyayya, amma duk abin da suka auno, in sun auno buhu ɗaya na cutarwa, zai ɗauko buhu 10 na afuwa ya ba su. In sun auno buhu ɗaya na ƙiyayya, zai ɗauko buhu 100 na soyayya ya ba su. In sun auno izaya buhu ɗaya, zai ɗauki kyautatawa buhu 1000 ya ba su, alaihi salatu wassalam. Da haka ne fa ya cinye dukkan ƙaba'il. Da haka mu koyi kyakkyawar ɗabi'a, mu maida ta darasinmu na rayuwa, kuma hanyarmu na kira zuwa ga Allah, hanyarmu na kira zuwa ga Allah. Daga ƙarshe, ko da yake lokaci ya ja, zan tunatar da mu cewa musulunci yanzu baya kukan mu, mu al'ummar musulmi, ta wajen sallah. A'a, Ba inda za ka yi tafiyar da ta kai mita 500 ko 1000 sai ka ga masallaci. Daga wannan kwanar kana shan wata kwana ga masallaci. Wani wurin ma masallatan sai kamar sun yawa, kusan kowane gida ma da masallaci. Kuma duk masallacin da aka yi za ka ga an zo sallah mutane a ciki. Ashe al'umma ba su da matsala wajen sallah. Kullum da zaka kullum ƙara buɗe sabbin travel agencies ake yi, ejoji na zuwa umara da haji, saboda ana zuwa. Da ba a zuwa za su gaba da buɗe kamfanonin? Ana zuwa kullum. Har koke ake yi, slot ɗin da ake ba ƙasa na aikin haji yayi kaɗan, mabukatan sun yawa. Ba ma kuka akan wannan, amma yanzu abin da addini yake bin mu bashi shine ɗabi'a. Mu yi promoting kyawawan ɗabi'unmu. Yanzu da za a zo a ce ta hanyar ɗabi'u za a bambance musulmi da wanda ba musulmi ba, za a sha wahala. Sai dai a gane mu ta sallah, amma ta ɗabi'a a bambanta mu da wanda ba musulmi ba yana da wahalan gaske. In dai ma'aunin bambanta mu shine ɗabi'a, to yana da wahalan gaske a bambanta mu da wanda ba musulmi ba. Sai dai a bambanta mu a riga, a bambanta mu a sallah, amma ba ɗabi'a ba. Sun yi ha'inci, mun yi ha'inci. Halin da muke ciki a ƙasar nan, zatanku shugabannin da ba musulmi ba ne suka talautar da ƙasa kaɗai? Shugabannin da ba musulmi ba ne suka assasa kashe-kashen da ake na rayukan musulmi? A'a, da musulmi a ciki. In dai a ciki akwai interest ɗinsu, to za su haɗu tebur ɗaya da matsafi, su haɗu tebur ɗaya da Krista, su haɗu tebur ɗaya da pagan, su zartas da manufa iri ɗaya ta interest ɗinsu, ko da a cikin wannan manufar akwai saɓa wa Allah, akwai saɓa wa manzan Allah. A nan ba su da bambanci tsakanin Jacob da Abdullahi, ba bambanci, ko ba haka ba ne? Suna bambanta dai. A wani ɗan siyasa ta faɗa wani gaskiya a ƙasar nan, ya ce ya kamata talakawan Najeriya ku fahimci wani abu. Kar wani ya ƙara zowa zaɓe ya ce muku daga yankinku na fito ko daga irin addininku nake. Ya ce don yanki da addini lokacin neman ƙuri'a kaɗai yake da amfani, amma lokacin zartas da manufa, ɗan arewan da ɗan kuɗin, musulmin da wanda ba musulmin ba, wuri ɗaya suke zama, aiki iri ɗaya suke yi, mugunta iri ɗaya suke taukawa. Dan Allah, a musulunci a irin wannan ayyukan ana bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba? To abin da muke buƙata yanzu, mu promoting ɗabi'unmu. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko shi dan wannan ɗabi'un ne, alaihi salatu wasalam. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da kyawawan ɗabi'u, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. والقائل: وإنك لعلى خلق عظيم. والقائل: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أمرنا بالإحسان فقال: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم يا رب العالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله التي هي امتثال أوامره واجتناب نواهيه في الظاهر والباطن من حيث يرضى لا من حيث نرضى. واعلموا أن من أفضل وأوجب وآكد ما يقوم به المسلم حتى يحقق ويجسد معنى الإسلام ليس إقامة الصلاة فحسب، وليس أداء الزكاة فحسب، وليس صيام رمضان وقيام ليله فحسب كما يظنه كثير من الناس، وإن كانت كل هذه أركانا لا يقوم الإسلام إلا بها وعليها، ولكن وراء هذه كلا يطالبنا الإسلام بما هو من أجله أرسل أفضل النبيين وإمام المرسلين صلى الله عليه وسلم، كما أخبر هو بنفسه فيما رواه الإمام البيهقي وغيره عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وبحسن الخلق إخوة الإيمان ينال الرجل وإن قل عمله ما ناله من كثر عمله، لحديث رواه الإمام أحمد وأصحاب سنن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. واعلموا أنه لا يكون العبد مرضيا عند الله ومقبولا ومألوفا عند الله عند الناس إلا بحسن الأخلاق، وهو أسهل طريقة إلى الدعوة إلى دين الله تبارك وتعالى، وبها انتصر رسول الله صلى الله عليه وسلم على كثير من الكفار حتى أسلموا، قالوه وآذوه عتوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل موبق. هدى الله أقواما بنور خوارج، وبالسيف يهدي الله من كان أجرما. وحسن الخلق هو الدعوة إلى الله بالحال الذي اتخذها كثير من العلماء سبيلا لنشر الدين، تقاذفه الأجواء شرقا ومغربا، يبين الهدى فعلا وقالا وحالا. إذن بها يستطيع كل منا أن يكون داعية ومجاهدا، وإن لم يبلغ درجة العلماء الذين يدعون إلى الله بفضل علمهم، والمجاهدين الذين يجاهدون بأموالهم وأنفسهم. ورسالة الإسلام كلها مطوية بالإحسان إلى الخلق، وهو أكبر حق بعد توحيد الله وعبادته. يقول عز من قائل: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. إخوة الإيمان، إذا تأملنا هذه الآية الكريمة نجد أن البر عبارة عن ثلاثة أشياء لا غير. أولا الإيمان بالله، وهو المراد بقوله تعالى: من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ثانيا الأعمال، وهي المراد بقوله تعالى: وأقام الصلاة وآتى الزكاة. ثالثا الأخلاق، وهي المراد بقوله تعالى: وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. ثم قوله تعالى: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. فكلها أخلاق. فالآية تدل بوضوح على أنه ليس شيء بعد الإيمان أحب إلى الله من حسن الأخلاق. وإذا تأملنا الحديث الذي سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر فقال: البر حسن الخلق، نجد كأن الدين ليس إلا حسن الخلق كما أشارت الآية. وقد لخص لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن الخلق وجمعها لنا في كلمات، فقال عليه الصلاة والسلام: اعف عمن ظلمك، وصل من قطعك، وأحسن إلى من أساء لك، وقل الحق ولو على نفسك. رزقنا الله وإياكم الأخلاق الحسنة، وأعاذنا من سيئها بحق القائل: وإنك لعلى خلق عظيم، صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، إن الدين في عصرنا هذا لا يشكو عن تضييع الصلاة، كلا، فالمساجد مبنية ولا تزال تبنى كل يوم، لا تمر بشارع إلى شارع إلا وتجد بعد كل بضع مترات مسجدا قائما ومعمورا بالصلوات الخمس مليئا بالمصلين. وما من يوم من الأيام إلا وفيه حاج أو معتمر إلى بيت الله الحرام. ويعسر علينا في نهار رمضان وجود من ينتهك حرمته في بلاد المسلمين بأكل أو شرب أو غير ذلك، وكل ذلك يدل على أننا ولله الحمد في أحسن حالة بالنسبة إلى جانب الأعمال. ولكن ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب كما مر سابقا، ولكن البر حسن الخلق، ولا يزال الإسلام يشكوه علينا ويتلهف به علينا. لقد أصبنا بداء سوء الخلق وأحاط بنا فيروساتها، بحيث لا تكاد تعرف مسلما أو تميزه من غيره إذا كان ضابط التمييز أخلاقا. ترى مسلما يؤذي مسلما ويسبه ويضربه ويسفك دمه ويأخذ ماله ويغشه ويخونه ويكذب عليه، فإنا لله وإنا إليه راجعون. تذكروا أيها الإخوة أن أقرب طرق تورد سالكها إلى النار والعياذ بالله سوء الخلق. يقول الصادق المصدوق عليه الصلاة والسلام: إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. وروى الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أجرني من النيران، ما بي طاقة لرؤية نيران وجسمي قد وهن. فأحسنوا أخلاقكم أيها الإخوة الأعزاء، واتصفوا بصفات عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. أيها المؤمنون، فعليكم بما بدأ الله به قبل خلقه، وأمر الملائكة والمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما، ولم يزل قائلا حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن الخلفاء الراشدين الهادين المهتدين. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، وأخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه راحة للمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج.